Kallo da sauraronmu a ko'ina a faɗin duniya, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin wannan sati na cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin tasha na Sunna TV. Kaman kullum, ni ɗin ce Bilkisu Abubakar Sambo tare da malamanmu, Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take tattaki domin ba da agaji ko in ce taimako a cikin wannan al'umma namu na Musulmat. Me yake faruwa a gidaje da kuma al'umman gabaki ɗaya. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To yau malama mun zo da wani zan ce wani salo daban ne, domin kuwa ga masu kallon za su kalli wannan basket ɗin, tambayoyi ne wanda yake nuna yadda mutane suke bibiyan mu, suke kuma son su ji wasu ƙarin bayani akan. Kuma na tabbata adalci da kike yi wajen ba da fatawa akan tambayoyin da suke turowa shi yasa a koda yaushe muke samun wannan tambayoyi. To tambayoyin sun yi yawa, wasu mu ɗauka su su ce shekara da shekaru ba an samu su ba. To yanzu based on that ga tambayoyi nan malama, a ciki za mu ɗauka mu yi tambayan a kai, sannan kuma malama insha Allah za ta yi adalci kamar yadda ta saba a koda yaushe ta ba da ansa a cikin abin da kuka tambaye mu. To malama, na ɗauki tambayan wannan. Bari mu ga tambaya na farko a wannan shiri namu na wannan sati, me yake cewa? Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama, muna godiya da gudunmawar da kike bayarwa. Mu haɗakar ɗalibai ne na jami'a wanda suke zaman gida. Malama, wannan shiri naki muna son ki faɗakarwa a kai wa gwamnati da ASUU. Suka ce suna roƙo ki jan hankali ga gwamnati da ASUU domin su dube su, zaman gidan ya ishe su. Kuma wannan malama, gaskiya zan ce wannan ya zo a daidai kan gaba na matsalan da yake faruwa a cikin wannan al'umma namu. Ɗalibai sun yi wata da watanni suna gida, wasu sun mai da kansu ma Association of Marimi, wasu Association of zaman gida, wasu ga su nan dai birjik maganganu kowane iri saboda irin zama da ake ciki. Wasu sun yi engaging into kasuwanci, wasu sun yi into barna, wato abun dai gashi nan. So ina ga sun ga yadda mutane ke kallon wannan shiri namu, shi yasa suke son ki amfani da muryanki malama, da Allah ki kira ga gwamnati da ASUU. Duk da mu dai general al'umma ne, amma dai kuma tun da Allah ya ba da muryan da za a iya faɗa ɗin, suna fatan abin da za ki faɗa zai isa ga ASUUn da kuma su gwamnatin. Wane ne mai laifi kuma yaya ne za a fito da wani al'amari?
Ta'uz billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alim ghaibi wa sharafa lima yurid, wanda ya sake kaddar saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Kamar da sunanta take, Sunna TV, leƙa gidan, saboda tana leƙa gidan kowa, shi yasa aka leƙo mu.
Sosai kuwa.
Ta ina mana kuma sallama sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To gaskiyan al'amari, idan muka duba akwai wasu shekarun baya wanda ASUU nan dai abin da ake nufi shine Academic Union of University, Academic Staff Union of Universities ko shine ASUU. Wato ƙungiya ce ta malaman makaranta
Ma'aikata.
Na jami'a.
Eh, na jami'a.
Kungiya ne ta malaman makaranta na jami'a. To wannan ƙungiya tana da ƙarfi ita ma, za mu ce daidai gwargwado zamanta. To akwai shekarun baya, kusan shekaru daban-daban daban da gwamnati ta musu alkawari. Ta musu alkawari za ta gyara musu kudadensu. Ta yi alkawari a shekara ta 2012, ta yi alkawari a 2013, ta kuma yi alkawari a 2017. Wanda wannan duk ya jawo in an yi ba su cika ba, idan an yi ba a cika ba, in an yi ba a cika ba. Wannan yana cikin dalilin da ya sa suka zo sai su yi strike sai su tafi. Sai su yi strike sai su tafi. Kuma idan suka yi strike ɗin suka tafi, mutane da yawa suna tabuwa.
Da farko dai akwai iyayen da basu da shi. Wallahi Hajiya Bilki, basu da shi, basu da shi.
Haka ne.
Amma burin shi shine 'ya'yansu su yi karatu su kai wani level.
'Ya'yansu su yi karatu sosai wallahi.
Wani zaki samu gona ne da shi, sai ya ce ya sai da abun gonan nan tukunna kafin a yi maganar makaranta.
Ya ɗauka ya bayar.
Wani zaki samu a cikin yanayin magana na gonan wasu 'ya'yan za su koma su je su yaudare su ce su kama hanya su tafi. Kin ga wannan. Wani idan aka yi strike ɗin nan ana samun matsala. Matsalar da ake samu in aka yi strike ɗin nan, sai ki samu 'ya'yan duk kwakwalwan ya ɗibirbire, kamar lissafi ya canza.
Ya ɗibirbire, daman ya karatun yake.
Yawwa, lissafi ya canza. Wata zaki samu matar aure ce, wata zaki samu mijin aure ne, dama watakila za a masa promotion a wurin aiki, ana jiran ne ya gama makaranta saboda wani abu.
Haka, yana jiran.
Wani zaki samu hatta lecturerin su ma yana shafan su. Karki ɗauka ko students ne kawai ke shafa, hatta lecturerin su ma yana shafan su.
Sosai kuwa. Kawai, ina kuwa.
Yanda yake yi ko ya shafi lecturerin shine ba, kin ga wasu suna da wasu other activities ɗinsu out there, wasu ba su da shi, wasu ba su da shi. Kin gane wannan? To sai a zo a samu matsala. Daga ciki kuma 'ya'yan da ake karantarwa, kin ga yanzu kamar a jami'o'i ana samun group ɗin students wanda zaki samu suna cultism, sai ki samu suna kungiyan shan kungiyan asirin nan, suna nan a wurin.
Shan
To idan aka zo wannan ba su karatun ba, wasu za su fita. Yanzu zaki samu wasu suna robbery, su ɗauki bindiga su fara robbery.
Sosai.
Wasu zaki zo ki samu kidnapping ɗin da ake magana, sun shiga kidnapping ɗin nan.
Suna ciki. Sosai.
Wasu zaki samu yarinya ce ba za ta iya komawa gidansu ba, wallahi Bilki, ta shiga karuwanci kenan.
Sosai. Sosai, don wasu suka zo shekara guda dan ba a komawa gida.
Ta bazama. Ba a komawa gida, ba a koma gida, sai ta je ta gama yawon banza. Wasu kuma marasa imani haka za su koma gida, su je wurin iyayensu, su je suna fafutuka, suna karɓo kuɗi kuma suna kawo, kuma ba sa makaranta.
Tunda iyayen ba su san babu makarantan ba, ba su san.
Very good. Sannan muna da wani abun da muke yi, iyaye yanzu kowa kwakwalwansa ya ta'allaka da makaranta.
Haka.
Kowa kwakwalwansa ya ta'allaka da makaranta, shine mafita.
Ana ganin shine mafitar rayuwa.
Wanda kuma duk yanda muka, idan kika zo ba wata, idan kuna class a primary school, secondary school, zaki zauna wani lokacin wanda ya fi ilimi a class ɗinku ko wanda ya fita da first class ba shine ma ke kaiwa wani gaba ba.
Sosai.
Wanda aka rena shi, ba a jin shi a sunan shi ma, shi yake kaiwa gaba.
Sosai shine. Sosai.
Kowa da baiwan da Allah subhanahu wataala ya masa.
Wannan haka ne.
Sa'annan idan kika duba kika gani, waɗannan yaran mu muka haife su. Mun ce wannan program ɗin mu gudu tare mu tsira tare ne.
Tare.
Muna maganan ƴaƴanmu, muna maganan iyayenmu, muna maganan malamanmu, muna maganan kowa da kowa a ciki.
Sosai.
In dai ko haka ne, ya kamata mu duba in mun ciza mu busa.
Sosai.
Ƴaƴan nan fa namu ne duka. Da gwamnatin da su ƴan ASUU suke so su biya musu bukatunsu, da su ƴan ASUU, waɗannan duka ƴaƴanmu ne. Sai mu duba mu gani, wannan gwamnatin fa da suke magana, yawanci masu ƙarfin nan ƴaƴansu ma ba a Najeriya suke karatu ba.
To malama, ina ga ko su kansu ASUUn ai. Most of them, I don't think 'ya'yansu suna cikin wannan jami'o'i na gwamnati.
Kin gani? Kin gani? Kin gani ko? 'Ya'yansu fa ba a nan suke karatu ba, 'ya'yan talaka ne. Yanzu muna magana waɗanda suke gona su je su sai da gyaɗa.
Sosai.
Wani zaki samu shine dan jami'an ma yake zuwa sai ya je ya yi tasi ko ya yi napep ko ya yi wani business ya tara kuɗi ya zo ya tafi makaranta. Kin gane wannan? Su ba abin da ya dame su. Kuma idan kika duba kika gani, wayannan wayanda suke fafutukan fafutukan su ba abin da ya dame su.
Haka ne.
Wasu idan suka fara karatun ma a Najeriya, in ASUU suka fara strike ɗin su nan, sai ki ga sun yi closing. Idan suka zo sai su ɗauki yaro daga makaranta a Najeriya su kai shi ƙasan waje. Sai ki ga wasu wayanda ba su da kuɗi sosai su kai su a nan neighboring countries ɗin, kamar su Kwatano, a su Niger, su ina, a je a kai su su gama karatun su su dawo.
Haka ne. Su je su gama.
To kai da baka da shi ba. To wani lokacin kin san mutane ba imani ba ne da su.
Ya za ka yi?
A cikin wannan ne shi yasa al'umman take ƙara gurɓacewa.
Haka.
Sai ki ga yaranmu sun shiga shaye-shaye, sun shiga sace-sace, sun shiga abubuwa da ba shi ba. A hakan ne zaki samu 'ya'yan 'yan makarantar kuma sai a ɗauke su ana luwaɗi da su, matan a ɗauke su ana zinace-zinace da su, ana maɗigo da su.
Sosai. Haka ne.
Sai kenan sai su kuma dawowa, society ya lalace, su koma gida, su zo su shiga gida, sai ki gani sun kama kannansu, sun kama 'ya'yan makota.
Ya lalacewa.
Haka zaki zo ki ga ya gurɓata, ya zama abin da zaman ya riga ya zame musu jiki. Ran da suka zo aka ce sun gama makarantar, wannan gaban da aka samu na lalacewa sai ya shige musu jiki, sai su kama kuma su zo ki gani al'umma ta lalace, ta zama abin tausayi, ta zama abin da na sani.
Haka.
Sai mu zo kuma kanmu yake dawowa. Kin fahimce ni, Hajiya Bilki? Sai ya dawo kanmu. Sa'annan wannan lecturing da muke faɗa, wallahi a cikinsu akwai masu tsoron Allah wanda burinsu ne 'ya'yan nan su yi makaranta don Allah.
Sosai, su yi makaranta sosai.
Na rantse miki da Allah, a cikinsu akwai wanda ko su ba burinsu ba ne a duka zuwa wannan strike din yau da gobe, domin kamar yadda na faɗa da farko, akwai wanda ke affecting ɗinsu.
Su ma yana dole sosai.
Misali, na ga wata yarinya tana so ta yi aure, tana so ta yi aure, ta daɗe ba ta yi aure ba, tana so ta yi aure. To mijin da za ta aura lecturer ne a jami'a. Kina ji? Aka tafi wannan strike din kuma yana so ya aure ta. Idan yana da wata mata, yana so ya aure ta. To yanzu ba a biyan salary.
Babu yanda za a yi.
Ta yaya zai yi? Gaya mun.
Babu kuwa.
Wayansu lecturer kuma irin musamman irin gayu yanzu, young lecturers da muke da su yanzu, misali gayu da muke da su yanzu, sai ki samu dama baban shi mai naira ne, ya ɗauke shi, a'a yau yana London, gobe yana America, gobe yana Germany, yana ina.
Haka.
Ya tafi ya yi karatunsa a wurin, za a bashi pocket money da ba a bashi wani, za a bashi millions, wani za a bashi a waye waye. Idan ya zo zai yadda ne ya kwamatalan ƙananan kuɗin da ake bayarwa?
Ko kaɗan.
Wayannan dole ki gani. Kuma ko a Najeriya yanzu ki duba, kowa fama yake yi. Wallahi Hajiya Balki, babu wanda baya fama.
Fama sosai kuwa.
Mu duba idan an ce 'yan siyasan nan ne, su ma yau in suka je suka kashe, suka je su ma suna nema na kansu, mutane ne a ƙarƙashin su.
Sosai malama. Haka ne.
Za a ce ku wa'annan akwai bambanci tsakanin ɗan siyasa da kuma wanda aka ce malamin makaranta ne. Wallahi akwai bambanci tsakanin su.
Akwai bambanci.
Duk yanda ka yi abin nan, duk yanda ka yi, ladan da zaka samu da hidiman da kake ciki ba irin ɗaya ba ne.
Akwai bambanci. Haka ne.
Ba zai taba zama iri ɗaya ba, ko ba ka ba ne?
Haka ne malama.
Duk mutumin da ya karantar da mutum a rayuwa, wallahi ya gama masa komai a rayuwa, ya gama masa komai.
Ai ya gama mishi komai.
To mu duba mu gani, in dai har ba za a biya su ba, su ma za su iya yin jihadi.
Sosai.
Tun da daga 2012 da ba a biya su ba, ai sun haƙura sun yi.
Sun yi haƙura.
13 ɗin ba sun haƙura sun yi, 27 ɗin, 7 ɗin.
Sun haƙura.
So menene za mu yi mu ma mu taimaki ƙasar mu? Idan mun ce komi Balki, komai mun ce sai kuɗi za mu yi, za mu kashe kanmu da kanmu.
Kowa dole ya ba da gudunmawa fa. Sai gwamnati.
'Ya'yan nan su zo su da kuma suna yaƙan mu a lokacin da ku kuke neman kuɗin, kuma ku kun zo kun tsufa, kun rasa yadda za ku yi.
Sosai. Sosai.
Wa'annan 'ya'yan su zo su zama mana 'yan ta'adda, ya za mu yi?
Dan gaskiya yanzu muna zaune a kan time bomb ne malama, wanda kawai jira yake yi kawai ya exploring.
Asalin time bomb. Time bomb.
Because ko ta ina ne talauci ya yi yawa, rashin imani ya yi yawa.
Wallahi.
To ga kuma waɗannan yaran da yanzu sun da dama an ce wai idle mind ko is a devil workshop.
Devil's workshop.
So yanzu sun zo suna zaune a gida, yara ba su saba sana'a ba.
Ba saba ba.
Ba su san yaya za su haɗa taro da sisi ya ba su wani naira ba.
Ya zama naira ba. Eh.
To kuma an zo an ajiye su wata ɗaya, wata biyu, wata uku suna zaune.
Sosai.
Za su ɗauki fatanya su bi baban gona ne?
Ba za su yi ba.
Wallahi ba za su je ba.
Dama kuma ba a saba musu ba.
Ba a saba ba.
An ga ki ga yaro ya zauna a gida, iyaye kuma su ma da nasu. Yaro zai zauna a gida, ba za a koya masa baba zai je gona, ya tafi gona, su je su yi gona tare ba.
Ko kaɗan. Yes.
Bai iya wannan ba. Abin da ya saba shine ya sa gwanjan shi na kasuwa, ya danna jeans ɗinsa, ya fita. Sannan sai ya ɗauki kuɗi kawai a bashi by hook or by crook. Baban zai je ya ɗauki kuɗi kawai ya bashi. In ya ɗauki kuɗi kuma ya basa, sai ya tafi kawai nashi gararin, ya fita garari.
Haka.
Kai baba kai ne mai yan matan suna zaune, uwarsu za ta yi girki, ta yi shara, ta yi wanke wanke, su kuma na sai su ce miki su sun yi jami'a.
Sosai, sosai.
Su yan jami'a ne. Jami'an ta zo, baki iya saƙa ba, baki iya ɗinki ba, baki iya spices ba, baki iya donut ba, baki iya cake ba, baki iya girki, baki iya komai ba.
Wallahi tallahi. Sosai.
Wala baki iya ba. Ina tuna wata, bana mantawa, service ta zo, NYSC ta zo. Ita da yake iyayen nata sun mata tarbiyya, NYSC take ta kama kantin din wani banki da kantin din wani banki, da wannan kantin din take sai da abinci, ta tura kuɗi gidansu a je a biya wa ƙannanta kuɗin makaranta.
Haka. Ƙannenta.
Haka take. Akwai wanda suka san me suke yi. So ni kullum abin da nake faɗa shine mu duba mu gani, kowa da irin level ɗin shi. Wallahi dukkan mu dole mu ci kuka wata rana, dole mu yi kuka wata rana idan muna son society mu ya zama al'umma ta zama tsayayyar al'umma da kafarta wanda za a alfahari da wannan al'umman in Hajiya Bilki, dole kowa sai ya canza system ɗin shi.
Ta canje. Haka ne.
Yawa ba za mu zo yau mu ce muna son Najeriya ta gyaru ba. Ni I'm not ready in ba da guduma, ke you are not ready ki ba da guduma.
Ko kaɗan.
Kullum sai mu ɗaga hannu mu ce gwamnati, kullum mu ɗaga hannu mu ce gwamnati. Kuma gwamnatin nan fa idan ba su gyara ba, muka ce ba za mu gyara ba, dukkan mu za mu tsumbula ciki ne. Su 'ya'yansu suna nan ne?
Haka.
Ba sa nan.
Eh to amma malama, an ji daɗin da kika ɗauko maganan gwamnati a cikin wannan abun gaskiya, domin su kansu ASUUn a je maybe suna da dalilin su na yi.
Na'am.
To amma su gwamnati a matsayin iyaye na wannan al'umma gabaki ɗaya, domin duk ƙarfi in aka ce gwamnati fa babu ya na biyunta. Ita wani irin abu ya kamata ta yi domin ta ga ita ma ta shigo an taimaki yaran nan an koma makaranta?
Gaskiyan al'amari su ne ya kamata, tunda ko kuma sun ni abin da ya fi damuna shine sun musu alkawari. Sun musu alkawari, kun musu alkawari 2012, kun musu 2013, kun musu 2017. Duka wannan kun musu wannan alkawarin kuma ba ku cika musu alkawarin ba. So ba ku cika musu alkawarin ba, su kuma kowa ya jikata, kowa ran shi ya ɓace, sun samu da suka yi. Amma mu duba, idan kika duba, ni kuma abin da nake gaya musu guda ɗaya, su sun saba muku alkawari, ku kuma ba za ku iya taimako ku taimaki mutane ba. Eh, tunda daga dukkan alamu ba su da niyyar su cika burinsu.
Haka.
Tunda zaman ya gagara, ba su da buri. Sai mu duba kwanakin baya can da likitoci suka ce su a ƙara musu kuɗin, da aka ƙara musu kuɗin, kin ga kwalliya ta canza zani ne? Kwalliya ta canza zani ne?
Ba ta yi ba.
Ki duba, akwai kuɗin yanzu amma babu albarka ai.
Babu.
Bashi da albarka, bashi da albarka. Idan za a ci gaba da ƙarawa daga nan zuwa Mahdi ya bayyana, idan albarka babu, babu albarka.
Babu, haka ne.
Amma idan za ku yi abin da wani zai sa maka albarka, zai sa maka. Ba na manta wallahi malamin makaranta baka isa ka manta da shi ba.
Sosai.
Duk abin da gwamnati suka zama yau saboda dalilin malaman makarantar ne, su ne.
Saboda su ne. Sosai.
Saboda dole mu ɗaga musu hula, dole mu yi alfahari da su. Iyayenmu ne, su ne iyayenmu, su ne jigonmu, dole mu yi alfahari da su.
Sosai wannan kam.
Ko baka ba? Yanzu ina tuna wani, bana manta, wata rana ya samu problem.
Ya samu problem, sai aka kai shi kotu. Lecturer ne, aka kai shi kotu. Da aka kai shi kotu, ina gaya miki, students ɗinsa sun fi mutum 30 suka biyo kotu. Saboda mutumin kirki ne, ya riƙe su da amana yawa. Su ne suka zo, in gaya masa, za ce an kai malam wani, an kai malam wani, su ne a kotu. Yau da bai yi abin kirki ba fa, kin gane wannan, da bai yi abin kirki ba. Ba na mantawa, a Saudi Arabia wani ya taba karantar da wani yaro, yana karantar da shi lokacin, okay, wannan din primary school student ne lokacin, ya ce za a je competition, yana da ilimi. So za a je competition, da za a je competition sai ya ce ya ba da kuɗi da za a je a biya a je wani competition da za a je. Sai ce su ba su da kuɗi. Ya ce ranar ma da safe bai ci abinci ba ya zo makaranta.
Haka.
Baka ci abinci ka zo makaranta? Ya ce eh, bai ci abinci ba. Shikenan, sai ya ɗauki, sai shi malamin sai ya ɗauki kuɗi sai ya bashi, sai ya ce mishi ya tafi. Sanadin wannan malamin ya tafi ya yi competition, ya zo ya ciyo, ya zo aka bashi scholarship, ya zo ya dawo.
Ya je ci.
Tun daga primary school din shi, secondary school din shi, tertiary institution din shi, da wannan scholarship din ya gama.
Ya gama.
Wata rana sai wannan malamin sai ya tsufa, ya tsufa, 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 har ya zo gidan da yake, aka zo aka sallame shi a gidan. Ya zo ya tattara zai koma ƙauyen, sai suka gamu da wannan yaron. Is like an bashi labari cewa ga abin da yake faruwa da shi. Sai ya zo, shi ya siya masa gida, shi ya bashi komi. Biyan sa aka yi?
Ko kaɗan.
Alherinsa ne bi shi. Kin gane wannan alherin shi? So alherin malami baya taba faɗuwa a ƙasa banza.
Wannan haka
Ya kamata mu san wannan. Su kuma 'ya'yan da wannan abin ya same su, su tunda association ne, ba na mutum ɗaya ba, ba na biyu ba. Idan wani ya ji tausayi, tunda body ne, wani ba zai ji tausayi ba. So su 'ya'yan su ne abin dubawa.
Su ne abin dubawa.
Muna ce su waye manyan goban?
Haka ne.
Su waye za a yi alfahari da su? Su waye ne za a zo a ce su ne shugaban kasan gobe, su ne 'yan majalisun, su ne gwamnonin, su ne lecturer, su waye ne? Su ɗin da ake karanta da su, su ne.
Su ne. Su ne, su ne.
Idan suka zubar da mutuncin, suka zubar da kiman, suka zubar da martaban su, ta yaya za mu yi mu ci gaba daga inda muke? Sai a tashi kullum a sata, kullum sai a tashi a sata. Kin je kin ɗauki lebur, kin je kin aje shi, banda sata ba bai san komai ba. Ka ajiye takalmi a masallaci an ɗauka. Duk inda ka kai yanzu, ki zo ki duba, duk wanda ya fito yanzu ya ce zai zo yi siyasa, zai yi amfani da waye? Matasa.
Matasa.
Idan ya zo, zan muku famfon madara, zan muku famfon zuma, zan muku famfon siga, zan muku waye. Ai ta faɗa, eh, ai ta faɗa.
Ƙarerraki ba wanda ba za a faɗa ba.
Idan aka faɗa, a zo a ce idan da gaskiya ne, duk wanda zai yi ya muku alkawarin aiki, ya nema muku aiki, eh, kun yadda ku za ku yi. Yanzu muna da graduates nawa ne a ƙasa?
Sosai.
Idan ba za a sama musu aiki ba, a nema musu tangible sana'a da za su zauna su yi alfahari da shi.
Da za su riƙe.
Amma yau in an zo, yau wanne yake wannan duniya, ƴaƴansu na can suna karatu, ku kuma an ɗebi ƙwaya an baku.
An baku.
Ku kuma sa wa iyayenku bakin ciki, su mutu da bakin cikin ku.
Sosai.
Sun kama yawo suna neman abin da za su biya muku kuɗin makaranta da shi, ba samu ba.
Sosai. Sun rasa.
Ku ba ku taimake su ba, kun zo kun kashe iyayenku a tsaye. Tsakanin da Allah, fi sabilillah, ba ku amfani al'umma ba, ba ku amfani kanku ba, ba ku amfani iyayenku ba. Fi sabilillah, tsakanin da Allah, idan duniya da gaskiya, duk wanda ya san darajar dan adam, ya san kiman dan adam, kamar Allah ya ce, inda Allah ya ce wa karamna bani adam, waye zai ɗauki abu haka kawai, ɗauka ƙwaya ya baka, ya ce dan ka je kai har gado a gari?
Sosai, sosai.
Fi sabilillah, zaman lafiya, in ji bashe ce zafi zaman dan sarki. Fi sabilillah, ka zauna lafiya, ka sa filanka. Yanzu akwai yanki da suke zaune ba za su zauna lafiya ba. Ta yaya za su yi karatu?
Haka ne.
Gonan ma da suke su je su siyar, su buɗe gona su bunƙasa, gona ya gagara yanzu. To Hajiya Balki, ta yaya za a yi? Saboda haka in ka gana barawo, ka gana mabi sawu.
Mabi sawu, sosai.
Dukkan mu dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Lokaci ya wuce wannan. Ke idan kika zauna, shekaru na karewa, kar ki zauna ki wani ƙarya. Kika samu mijin aure daidai da ke, yi auren ki, ki nemi sana'an ki sunkuya.
Yi aure.
Kai kuma kar ka rena napep, kar ka rena mashin, kar ka rena zuwa gona.
A wani zai ce mai graduate na gama makaranta ne, ba zan yi waɗannan wahalan ba.
Wallahi dukkan graduate, Graduate ka zauna a bakin titi kana ƙirga mashina, kana ƙirga motoci na aikin banza, ka ce kaza, ka ce fi sabilillahi, tsakanin da Allah.
Daga bishiya wannan zuwa wancan bishiya, Haka ne.
Ya za mu yi mu ci gaba? Ya za mu yi mu ci gaba? Yau a zo a zauna kamar da zuciyanka ya riga ya mutu, ba Allah a ciki, ba fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki. Kai baka san karatun Qur'ani ba, baka san istighfari ba, baka san hailala ba, baka san ka taimaka wa iyayenka ba, baka nema duniya ba, baka nema lahira ba.
Haka ne.
Ka tashi a dutan babu, from nowhere, ko baka ba ne? You are proceeding to nowhere, and kuma baka yi tunanin cewa ina zaka je ba a rayuwarka.
Haka ne.
Tsakanin da Allah, fi sabilillahi. So akwai matsala. Ya kamata mu duba, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa dukkan abin da ya shafe mu, kuma ba mutum ɗaya ba ne zai making wannan al'umman ta zamanto al'umma Ta samu canji.
Ta samu canji.
Dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe.
An haɗa sosai.
Dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe. Gwamnati gaskiya kar su zamanto su ne iyaye, kar su zo su zama iyayen da ba shi ne ba. Dole su duba, in suka yi alkawari su yi ƙoƙari suna cika alkawarin nan, saboda su ma wata rana idan society nan ya lalace, duk yanda ka kai kana gani kaman kana ƙasan waje, kana waye waye, na rantse da Allah akwai danginka anan.
Suna cika. Za ta affecting ɗinsu duk inda suka je. Sosai, malama.
Akwai lokacin da zai zo ya zame maka masifa. Kai ka je can din ba daɗi, nan din ba daɗi, ya zama damuwa.
Sosai. Za ka sosai kuwa, sosai.
Saboda haka abin da ya kamata mu gyara, mu gyara.
Ci gaban da ya kamata mu samu, mu samu.
Haka ne.
Abin da ya kamata mu bari, mu bari. Yau an zo, idan yanzu aka zo za a ce zaɓe, yau za a riƙa cika kuɗi ne, yau a ce a buhu a ba mu wane, kai ma kana so a baka gobe. Ta ya za mu yi mu zama mutanen kirki?
Haka ne.
Ta ya za mu yi? Dukkan mu yanzu kin ga mun zama da yancin mu, babu wanda ya sani. A hakan ne kike zaune yanzu, idan an zo zaɓen sai a ɗauki gishiri, sai a ɗauki magi Dan girman Allah.
Shikenan, da ɗan omo. Da ɗari biyar a canja maka.
Kai ka da 500 Fi sabilillah, tsaka abin da zai kashe mutum na shekara 4, shekara 8, a ɗauka a baka.
Sosai ko malama. Wallahi malam, sosai, sosai, sosai.
Saboda menene? Yunwa da talauci.
Yunwa da talauci da rashin kuma contentment na zuciya.
Yunwa da talauci. Shine ai kana da shi baka gode ba, ko baka ba ne?
Sosai kuwa.
Kuma duk wanda ya ɗauki wannan hannun ka je saboda kuɗi, saboda ka dangwala wa wanda bai dace ba, ka san ka sai da al'umma ne. Kai ma karan kanka kana da hakkin mutane a wuyanka, zaka tsaya a gaban Allah.
Sosai, sosai.
Wannan shine magana na gaskiya.
Gaskiya.
So abu ne wanda ya shafi dukkan mu, ba abu ne wanda wai ya shafi mutum ɗaya ba, wai mutum ɗaya ya shafa ba. Hajiya Bilki, dukkan mu ne we are into it, dukkan mu ne we are into it. Dole mu zauna mu yi wa kawunan mu faɗa, mu san me muke ciki, mu san abin da zai amfani da mu. Yanzu let me just bring one or two abu da ya faru saboda mu gyara, maybe it will go, tunda muna magana ne a ilimi da maganan wayanda ya kamata su taimaka wa mutane. Wani yaushe ne tafi asibiti, wata mata ta kwanta ta mutu. Abin da ya faru shine a asibitocinmu da muke da su, irin wannan ganganci namu da muke da shi, asibiti ne Hajiya Bilki, asibiti ne, bari in faɗa miki, an ajiye ina a oxygen, an sa mata oxygen, sai tana cewa ba ta ji, ba ta ji.
Ba ta.
Aka duba container oxygen, babu oxygen a ciki, babu iska a ciki.
Ya ƙare.
Ya ƙare. Aka duba wani, wallahi container oxygen aka duba har guda huɗu a wannan asibitin, wallahi wallahi Bilki babu. Ƙarshe mijinta yana zaune yana kallon ta kawai, sai ta juya kawai ta yi fading, sai ta tafi.
Inna lillahi.
Likita yana tsaye, aka gaya masa cewa ga ya ce, to ya zan yi, ya zan yi, ya zan yi? To irin wannan shine sai da rai. Kin ga kuma mu irin namu, da za a yi wannan a fighting akan abin da ya same ta, akan abin da ya same ta, za a taimaki gobe. Irin tauhidin mu, sai ki ji an ce a to dama kwananta ya ƙare, amma za a taimaka ma wasu nan gaba.
Komai Allah ne. Haka ne.
Za a iya taimaka wasu nan gaba. Abin da ya kamata a yi kenan. Amma idan yau muka zauna muka ce za mu naɗa hannu, gobe mu naɗa hannu, jibi mu naɗa hannu, ta yaya za mu yi?
Kuma yanzu kamar yadda matasan mu nan, despite ko ma yaya ne, akwai matasan da suke da fasaha iri-iri, malama.
Fasaha iri-iri.
A gama makarantan babu aikin yi. Idan ma wani yau misalin a ce ka je ka yi shekara 5 ko nawa ka yi engineering, kana ji kana ganin sai dai a ɗauki wasu kamfanin waje ko wani abu a basu.
Wallahi a basu.
So wanda kin gane mu yaran ma ko sun gama makarantan babu wannan marmarin abun, babu wani abu da suke looking forward to. So wannan duk yana daga cikin ƙalubale na gwamnati da ya kamata su duba cikin wannan al'amari su
Kuma a cikin kalubalen ma ki duba ki gani 'ya'yan namu da ake, ki duba nawa ne likitoci muke da su, talented likitoci da muke da su a kasan waje suna nan.
Haka ne.
Injiniyoyi nawa muke da su suna nan, sun gudu saboda ba a kula da su. Ba a kula da su. Ba wai ba mu da wanda suke da ilimin ba, kowa ɗaya san ɗan Najeriya, wallahi Allah ya masa baiwa, baiwa ciki da bai.
Sosai wannan
Ɗan Najeriya, kowa ya san ɗan Najeriya da baiwa ciki da bai. Amma me ba za mu taimaka wa kanmu ba? Sai mu ɗauki amana, mu ci amana. Yau gashi nan mun zo mun haɗa kawunan mu faɗa, kuma duk yanda muka yi haka Allah subhanahu wataala ya halicce mu, dole wani ya taimaki wani. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wataala ba shine zai gyara ya sauka zai yi ko kuma ya tura mala'iku su zo su gyara mu, sai dai mun gyara tukuna. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mun gyara zukatan mu, sai Allah ya gyara mu. Yau mun ce Inyamuri ba shine ba, gobe mu ce Yarbawa ba shine ba, a Hausawa ba su ne ba, a Fulani ne kaza kaza. Kuma haka Allah ya haɗa mu, kuma haka za mu zauna.
Haka ne.
Haka za mu ci gaba da zama, za mu ci gaba sai har sai duniya ta tashi. Don haka Allah ya haɗa mu.
Ta tashi.
Idan mun kashe kanmu, mu muka yi wa kanmu illa. In mun gyara kanmu, mun gyara kanmu da kanmu, sa'annan kuma a yi alfahari da wannan society mu zauna. In aka kashe, Allah shine mai halitta, za a yi ta kashewa, duniya ba ta tashi ba, haka za mu yi ta zauna.
Haka ne.
Za mu zauna. Wannan shine magana na gaskiya.
Haka ne. Haka ne. So da fatan wanda suka turo mana wannan tambaya ko kuma suka turo suka ce a yi jawabi, a yi kira ga wannan hukumomi wanda hakkin universities ke kansu da kuma gwamnati su tausaya musu, su yi calling off wannan strike din domin su koma su ma su yi karatun, su ma su fito a ci gaba da gwagwarmaya da su a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙasa mai albarka. So alhamdulillahi mun zo kan iyaka na wannan shiri na wannan sati. Ku ci gaba da turo tambayoyinku, insha Allah za mu duba, za mu karanta kuma za mu ba ku ansa. Malama, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin, amin, na gode.
To ni Bilkisu Abubakar Sambo nake cewa mu haɗu a wani sati idan Allah Ubangiji ya ba mu aron rai.